Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa wannan darasi na Ramadan Mubarak. A yau muna ranar 4 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 16 ga watan 4, 2021. Lokaci kuma insha Allah, a zahar 12 da minti 13, la'asar ƙarfe 3 da minti 16, magariba ƙarfe 6 da 20, isha'i uku da bakwai da rabi da minti 2, sannan alfijir ƙarfe 4 da minti 44, 5 sauran minti 16 kenan. Amma gobe minti 1 zai ragu insha Allah, zai zama 4 da minti 43, 5 saura minti 17. Na'am. Sai darasinmu na yau wanda muke magana kan wancan darasin da ya gabata, mun yi magana akan hadisai da suke magana akan falalan watan Ramadan. A yau kuma da yake wato Allah Maɗaukaki ya sanya wannan wata, watan Ramadan, wata ne na Alƙur'ani, a ciki aka saukar, kuma ana so mu yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan watan, bal a dukkan lokuta, amma a Ramadan ya fi. To ba karatun Kur'ani haka ba, akwai buƙatar mu yi karatun Alƙur'ani karatu wanda za mu yi tadabburi. Tadabburi wato yana kawo wa mutum natsuwa. Me tadabburi? Shine mutum ya lura, ya mayar da hankali, ya fahimci abin da ke karantawa na Alƙur'ani. Wannan zai sa mutum khushu'i da raha a nafsiyya. Wato zai ƙara masa tsoron Allah, zai ƙara masa wato natsuwa a ransa, wanda ba wanda ya san irin wannan sai wanda ya ɗanɗana tadabburin Alƙur'ani. To da yawa muna karatun Alƙur'ani amma ba ma tadabburi. To a nan za mu yi wasu khatawat ne da za su taimaka mutum wajen karatun Alƙur'ani da tadabburi. Akwai ladubba da ya kamata mutum ya lura kafin karatu ko lokacin karatu, hakan nan kuma bayan ma ya idar da karatu na Alƙur'ani, wanda za su taimaka masa wato ya yi lura da ma'anonin Alƙur'anin, ya jujjuya su a hankalinsa, ya fahimta ayoyi wuri kaza sun yi magana akan abu kaza, ayoyi kaza sun yi magana akan abu kaza, da salon da ayoyin suka bi wajen bayani. To kafin mutum ya karanta Alƙur'ani, daga cikin ladubban da ake so mutum ya yi istihdarun niyya, wato halattar da niyya na karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani ibada ce, duka ibada kuma ana yin ta da niyya. To mutum ya ce bari ya yi karatun Kur'ani ya yi niyyan haka, ba kawai mutum ya kama karatun Kur'ani ba tare da ya sa kansa zai karanta Kur'ani ba, ko kuma rashin abin yi ne bari ya yi, ko karatun ma bari mutum ya yi. Duk da cewa matukar mutum ya yi karatu ba zai yi asaran karatun ba, to amma muna buƙatan karatu wanda mutum zai yi tadabburi ne. To mutum ya yi zamanto niyyarsa khalisa ne, ba'ida anir riya'i was sum'a, ya zamanto a tilawan nashi babu riya, ba yana yi ne don a gan shi yana tilawa ba, ba yana yi ne don a ji shi yana tilawa ba, don a yaba masa a ce ya iya karatu kuma makamancin wannan. Yana da kyau mutum ya yi alwala, ya yi aswaki yayin da zai yi karatun Alkur'ani, domin aswaki yana tsarkaka baki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "As-siwak mataharatun lil fam wa mardatun lirrabb." Aswaki yana tsarkaka baki kuma abin yarda ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da zai taimaka mutum tadabburin Qur'ani, ikhtiyarul makanil munasib, zaɓen wurin da ya dace mutum ya zauna a wajen.
Wanda yake ya nisanci abin da zai shagaltar da shi, ba hayaniya, ba ihu, ba faɗace-faɗace, ba kaɗe-kaɗe da sauransu. Wurin shiru haka shine ake so mutum ya yi tadabburin Kur'ani, ko a gida inda ba hayaniya, ko a masallaci, ko kuma ya samu wani wajen da zai fita gefe ta yadda zai samu ya yi wannan tilawa. Sannan mutum ya zamanto ya zauna a wurin da wurin yana da tsarki inda zai zauna ya yi tilawa. Kuma daga cikin ladabin zama ɗin, in zai yiwu ya fuskanci alƙibla, in bai fuskanta ba ma zai yi, amma dai daga cikin ladubba malamai suna sawa mutum ya fuskanci alƙibla. To wannan ladubba mutum ya kamata ya yi su kafin ya yi karatun Alƙur'ani. To ladubban da kuma mutum zai yi yayin da zai yi karatun Alƙur'ani, na farko mutum ya yi isti'aza, domin umarnin Allah, idan za ka yi karatun Alƙur'ani ka nemi tsarin, wato Allah ya tsare ka daga shaiɗan. Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Mutum ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da wannan tukun zai fara karatu. Sannan abin da zai taimaka mutum wajen tadabburi, baiwa kalmomi wato da haruffa hakkokinsu yayin da mutum zai yi tilawa, musamman hukuncin tajwidi da tabbakawa da nisantan lahanin karatu, don lahanin wani lokaci zai canza ma'anan karatu. To kaga babu zancen tadabburi a nan. To ana so mutum ya yi tadabburin ma'anan abin da zai karanta, ya fahimta. Sannan idan mutum yana tilawa na tadabburi, idan duk lokacin da ya zo wajen sajada, to ya yi sajada. Duk inda aka yi umarni da a yi sajada, a yi sajada. Ko inda aka zargi waɗanda ba sa sajada, sai a yi sajada a wajen. Sannan kuma karatun Alkur'ani da tadabburi da khushu'i, ma'ana mutum ya zai yi karatun ne a natse, ba karatu ne na bari in gama da wuri ba, wuri kana tafiya. Kuma mutum ya dinga tunani a ma'anonin lafuzzan da ke karantawa, ma'ana fassaran kenan, yana jin fassaran su a kansa yana tafiya. Wannan suna taimakawa mutum wato wajen tadabburi yayin da zai yi karatu. Yayin da mutum ya kammala tilawansa, yana iya roƙon Allah, Allah ya bashi ikon tadabburi da fahimta na abin da ke cikin Alkur'ani. Domin karatun Kur'ani ibada ce, za a iya ai tawassuli da shi wajen neman wato buƙata. Sannan kuma mutum ya lazimci abin da ya zo cikin Alkur'ani na umarni da nisantan abin da ya zo na hani. Wato wannan zai taimaka, ba wai mutum ya ce bari ya fahimta ba alhali yana saba masa. A'a, yana karatun yana tadabburi, kuma abin da aka ce ka yi zai aikata, wanda aka ce ya hannu zai hannu. Wani lokacin ma idan ya zo kan aya da take kwaɗaitarwa ga rahamar Allah, ya tsaya ya roki Allah rahamarsa. In ya zo kan aya da take magana akan azaba, ya tsaya ya nemi Allah ya tsare shi daga azabarsa. To wannan yana sa mutum ya ƙara natsuwa wajen tadabburi na ayoyin Alkur'ani. Sannan kuma daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen samun tadabburi, ta'allumil Qur'an wa ta'alimihi li ghairihi. Mutum ya karanta ya karantar da wasu, yana yada wannan ilimi na Alkur'ani a cikin mutane. To wannan shi ma zai taimaka mutum wajen tadabburi. Yayin da mutum ya idar da karatun, to ya ajiye Alkur'ani a wurin da yake mai kyawu. Kada mutum ya gaji kawai ya ajiye a inda yake zaune ko a ƙasa ko a ina ya ajiye, ba haka ba ne. Alkur'ani littafi ne mai daraja, a daraja shi kuma a ajiye shi a waje mai tudu. Ko da da wasu littattafai ne, malamai sukan ce a ajiye Ƙur'ani shine a saman sauran littafi. To wannan ladubba idan akwai, wato idan ana magana da mata ne wajen tadabburin Ƙur'ani, bayan abin da aka ambata, ana so su sa wato su suturta jikinsu yayin da za su yi karatu. Sannan kada su ma su yi sake wajen wato ajiye Alkur'ani a wurin da bai dace ba. Karatun Alkur'ani yana da falala masu yawa.
To yadda da wannan falalan da kuma sa kai mutum ya samu falalan zai kwaɗaitar da shi wajen karatun. Daga cikin wato abin da zai kwaɗaitar da mutum ya dinga lazimtan karatun Alkur'ani akwai na farko wato ziyadatul hasanat, ƙari, ruɓanyawa wajen kyawun ayyuka. Domin kowane harafi da mutum zai karanta a cikin Alkur'ani zai samu lada guda 10, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam: "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana." Sai ce: "Wal hasanu bi ashri amthaliha." Sai ce: "La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Wato duk harafin da mutum zai karanta yana da lada 10. Wannan zai kwaɗaitar da mutum ya samu ɗimbin ladan nan, musamman a irin wannan lokaci na Ramadan, wato lokaci mai albarka. Abu na biyu da zai nuna mana falalan Alkur'ani shine ceton da Alkur'ani zai yi ran tashin kiyama ga wanda zai karanta shi. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu akan haka, cewa mutum zai samu ceton Alkur'ani ran tashin kiyama. Yana cewa: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi." Ku karanta Alkur'ani saboda shi ran tashin kiyama zai zo yana mai ceton ma'abotansa. Sannan bayan wannan ceto da Qur'ani zai yi, akwai hadisin da ya nuna Alkur'ani da azumi suna ceton bawa ran tashin kiyama. Azumi zai ce: "Ya Allah, ni na hana shi ci da sha a yini, ka bani cetonsa." Ƙur'ani zai ce: "Ya Allah, ni na hana shi bacci da daddare yana karatu na, ka bani cetonsa." Sai ga Alkur'ani da azumi sun ceci bawa, sun kai shi ga rahamar Allah. Wannan zai kwaɗaitar da mutum ya himmatu da samun irin wannan wato falala na Alkur'ani. Mai karanta Alkur'ani zai samu natsuwa a cikin zuciyarsa. Wannan abu ne wanda yake an sani, an ji, an gani. Duk wanda ya lazimci karatun Kur'ani zaka ga bayi da hayaniya kamar wanda bai lazimci karatun Kur'ani ba, musamman akan abin da ya shafi rayuwar duniya. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana kal uturujja." Wato mumini da yake karatun Alkur'ani kamar zaman uturujja yake. Uturujja wato wata itaciya ce kamar bambus. Bambus ta'amuha tayyibun wa rihuha tayyib. Bambus zaka ji yana da kamshi, in ana sha kuma akwai zaki. Kaga daɗi biyu ne, ga kamshi ga zaki. Wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra'u alquran, misalin mumini wanda shi baya karatun Alqur'ani, yayi imani da Qur'ani, yana aiki gwargwado, amma baya da lokaci ya ɗauka Qur'ani ya zauna ya karanta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce katamra, kamar misalin dabino yake. Ta'amuha tayyibun wala riha laha. Dabino yana da daɗi, yana da zaƙin ci, amma baya da ƙamshi. To haka mumini yana da ƙamshi, yana da daɗi saboda imaninsa, amma baya da ƙamshi saboda bai ya karatun Alqur'ani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa masalul fajir alladhi yaqra'u alquran, a wani lafazin masalul munafiq alladhi yaqra'u alquran, misalin fajirin da ke karatun Alqur'ani ka masalin raihana, kamar raihana yake, kamar turare ne. Rihuha tayyibun wa ta'muha murr. Yana da kamshi amma a ɗanɗanon akwai ɗaci. Wa mathalul fajir alladhi la yaqra'u alquran, misalin fajirin da baya karatun Alqur'ani yana nan kamar masalil hanzala, kamar guna yake. Hanzala shine guna. Ta'amuha murrun, yana da ɗaci wajen ɗanɗano, wala riha laha, kuma bai da kamshi. To kaga irin wannan siffa ne na masu imani da marasa imani wanda ya ta'allaka ga Alkur'ani mai girma. Sannan kuma mai karanta Alkur'ani yakan samu ɗaukaka a wajen Allah a nan duniya da gidan lahira. Hadisi ya tabbata a ruwayar Imam Muslim, Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin.
Allah Maɗaukaki yakan ɗaukaka wasu mutane a dalilin wannan Alƙur'anin, kuma yakan saukar da wasu mutane ya kaskantar da su dalilin wannan Alƙur'anin. Mutane da su ba kowa ba ne, ba komai ba, amma idan suka rungumi Alƙur'ani sai su zama taurari a cikin al'umma. Ko ina ana son su, ana begen su, saboda sun zama ahalin Ƙur'ani. To amma mutumin da ya sake Ƙur'ani fa, ko ma wane ne shi, sai ka ga ambatonsa zai yi ƙaranci cikin al'umma. Saboda haka, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Alƙur'ani yana ɗaga wasu, yana kaskantar da wasu. Hakan nan kuma a ran tashin kiyama a aljanna ma za a cewa makarancin Alƙur'ani, ka karanta ka haye, karanta ka hau benin gidan aljanna. Ƙarshen matsayinka a cikin aljanna yana ƙarshen ayar da ta karanta, yana ƙarshen ayar da ka karanta. Kenan in aya 10 ka karanta, matsayinka a mai aya 10, in aya 1000 ne, mai 1000, haka gwargwado. Wanda kuma ya kammala hifzul Qur'ani kamilan shine wanda yake ƙololuwar. Sannan daga cikin abin da zai wato nuna mana falalan Alqur'ani shine qari'ul Qur'ani yakunu min ahlillah, wato ma'abocin Qur'ani zai zama ma'abocin Qur'ani ne, sannan zai zama ahali ne na Allah wa khasatu. Zababbun Allah, kebabbun Allah, mutanen da Allah ya wato mutunta su, ya girmama su fiye da kowa. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi ahlina minan nas. Allah yana da wasu mutanensa a cikin mutane, ma'ahlin su ne zababbunsa wanda ya kusantar da su gare shi. Qalu ya Rasulallah, man hum? Sahabbai suka ce, su wane ne wa'annan zababbu na Allah? Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum ahlul Qur'ani, su ne ma'abotan Alqur'ani, ahlin Allah ne, sannan kebabbun Allah ne. Daga cikin abin da zai nuna mana muhimmancin wato falala na Alqur'ani shine mai karanta Alqur'ani zai samu ladansa da gafaransa daga Allah kai tsaye. Allah maɗaukakin sarki ya nuna hakan, yana cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Sai ce liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma sun tsaye da sallah, suna ciyarwa daga abin da Allah ya ba su a ɓoye ko a bayyane, suna ƙaunar wata tijara da Allah, wanda tijarar da babu asara, babu yankewa. To kaga a nan makaranta ake siffanta da wannan siffar. Suna karanta littafin Allah, sun tsaye da sallah, kuma sun cire zakka ko sun ba da dukiyarsu wajen taimakawa al'umma ko taimakawa addini a bayyane ko kuma a ɓoye. Suna fatan su samu tsira a ran tashin kiyama. Don haka Allah zai cika musu ladansu, zai ba su daga falalarsa. Dama shi Allah wato mai yawan gafara ne kuma mai godiya ne ga ayyukan bayi. To a nan makaranta Alƙur'ani sai ku dage ku kiyaye wannan. Idan mutum ya zama makarancin Alƙur'ani, to dole ya zama ya kula da sallah, yana sallah akan lokaci. Sannan in ka zama makarancin Alƙur'ani, ana buƙatar abin da ka samu kana bayarwa. Kada mutum ya zamanto ya makale shi dai sai dai a bashi ba ya bayar ba. Zai ce ai shi malami ne, malamai kuma ai sai dai su ce ai sadaka, wai su ba sa sadaka. Wannan ba siffar malanta ba ne. Ba ma wanda ya san darajar kyauta ko sadaka irin malami. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadun nas, mafi kyauta cikin mutane. Kuma duk kyautansa zai rubanya ne idan Ramadana ya shigo, musamman a 10 na ƙarshen nan. To Annabi zai ninkin ba ninkin abin da yake yi a wasu lokuta. Saboda haka malamai suna da dama su yi sadaka, domin sadakan malami na kwaɗaitar da wani shi ma ya dage, domin yana ganin yana hasada malamin, malaman nan suna ɗiba lada, suna limanci, suna wa'azi, suna waye, suna waye. Sai shi kuma yana da dukiyar, bai tsaya ya yi wani abu daga dukiyar ba. To amma idan ya ga malami zai yi sadaka, kaga shi ma in Allah ya so zai kwaɗaitu. Ganin kuma yana da kyau ma malami ya yi ƙoƙari ya gyara niyyarsa, amma ya nuna wato bayar wanda yake yi, waɗanda suke da hali da ba sa yi su gani ma yana da kyawu. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumin da Ya ɗauki dukiyarsa ya ce zan yi sadaka yau da daddare. Da ya ɗauka sai ya je baiwa ɓarawo. Mutane suna magana suka ce gashi wane fa ya baiwa ɓarawo kuɗi. Ya ce to Allah kai ka san wa na baiwa, ni ban san shi ba. Ya ce to zan sake yi. Da ya ɗauki dukiyar har yanzu ya sake zuwa ya baiwa wato mai kuɗi. Sai ana magana cewa to gashi na mai kuɗi ya baiwa. Ya ce to Allah kai ka sani amma zan sake yi. Da ya ɗauka sai ya zo ya baiwa mazinaciya. Suka fara magana, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan, ya ce wannan wanda aka bashi zakka, wanda aka bashi dukiya na taimako, idan don shi mai kuɗi ne aka bashi, to ya kasance yana da kuɗi amma bai taimakawa. A wannan bashi da aka yi ɗin, wato sai ya ji daɗin abin, zai ci ashe mutane haka suke jin an basu, to bari shi ma ya taimaka. Sannan wanda yake sata, in ma rashi ne yasa yake yin sata, to ai zai daina. To wanda kuma wato mazinaciya, ita kuma don in rashi ne take yi, ita ma za ta daina. To kaga amfanin wato yin abun gaban wasu da ba sa yi. Saboda haka malumma wanda Allah ya hore masa yayi ya haɗa ladan Qur'ani da ladan sadaka, gashi nan ɗumbin ladan mutum zai samu. Sannan kuma a nuktanmu na gaba shine yaya mutum zai samu wato khushu'i yayin da yana tilawan Qur'ani. Khushu'i wajen tilawan Qur'ani, wato mutum ya kaskantar da kansa, ya ga girman maganan da ke karantawa shine maganan Allah. Mutum ya ji haka a jikinsa, girman maganan Allah da girman shi Qur'ani a gabansa. Allah ne yake masa magana, kamar yadda wani malami ke cewa man arada an yukallima Allah falyaqra al-Qur'an wa man arada an yukallimahu Allah falyaqra al-Qur'an. Duk wanda yana so yi magana da Allah ya karanta Al-Qur'ani, duk wanda kuma yake so Allah ya yi masa magana ya karanta Al-Qur'ani. To yayin da mutum zai karanta Qur'ani ya ji a jikinsa cewa maganan Allah, Allah ne ke masa magana. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci menene abin da ya zo cikin Alƙur'ani, domin ababai na cikin Alƙur'ani na mamaki ba sa ƙarewa. Ƙur'ani ya gajiyar da duniya gaba ɗaya, da zamaninsu da iliminsu da ci gabansu duka. Ƙur'ani ya zo ya nuna musu gajiyawarsu. Ƙur'ani zai yi magana yau shekara 1400 da 'yan kai, to amma yau idan an zo wani bincike, an zo an ɗauki tsawon lokaci ana yi, sai ka ga Ƙur'ani ya riga ya fito da maganan tuntuni, wato ya fayyace. Kamar wanda bai wuce ba, bai kai shekara ba ina jin, aka gano wani wuri da wasu duwatsu. Duwatsun nan in ka gani sai ka ce wato fenti ne aka yi musu, wato kala-kala, ja da yalo da shuɗi, kore, ga sunan. Kuma dutse ne haka ya tafi, amma yana da wannan alwan ɗin a jikinsa. Kaga Alkur'ani ya nuna mana tuntuni akwai irin wannan dutsen. Wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud. To kaga wannan Qur'ani ya kawo, amma daga baya aka zo aka gane. Wasu ilimin kuma Qur'ani ya kawo har yanzu ba a ci musu ba, sai an je an tarar sai a ce ashe Qur'ani ya yi magana. Kuma Qur'ani idan ya ce za a yi abu ko abu kaza zai faru, ba wanda zai iya canzawa, ana so ba a so din sai ya faru. Kamar yadda malamai suke bada misalin waɗanda Allah ya nuna musu su sa su mutu a kan kafircin su su shiga wuta. Qur'ani ya faɗi haka, kamar irin su Abi Lahab. Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab, ya saukar da sura ma a sunan a kansa. To amma Abi Lahab yana jin ana karanta wannan sura yana raye, bai ce bari in musulunta in canza wannan abin da ake faɗa ba. Hakan nan ya tafi akan kafircinsa, don ilimin Allah ne ya tabbatar da wannan hakan. Saboda haka mutum ya dinga muhawalan fahimtar Qur'ani. Yanzu malamai suna ƙoƙari suna fito mana da wato ajaizul Qur'an ko mu'jizatul Qur'an, wato Qur'ani yadda ya gaji yadda mutane a zamanin yanzu. Kaga za a zo a yi tsauna a yi research akan zuma. Allah maɗaukaki ya nuna mana zuma na da amfani. To sai malamai suka bincika amfanin zuma ya yake, sannan zuma ɗin kala nawa ne, wanne ne za a yi amfani da shi ga wanne ne. Kaga bincike ne ya sa aka gane.
Allah maɗaukaki ya nuna cewa mace idan mijinta ya sake ta za ta zauna wato abin nan haila uku ko wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru. Za ta zauna ta yi haila uku. To ba a gane menene ake nufi ba, kawai dai an san haila uku ne. Amma sai aka zo a bincike aka gano cewa ashe idan mace ta rabu da miji bayan sun yi zaman aure, to akwai wasu abubuwa da ba za ta iya rabuwa da su gaba ɗaya tare da wannan alaƙar da aka yi ba, sai in ta yi jinannaki guda uku ɗin. Kaga akwai wannan. Sannan kuma a hikimar shari'a wanda aka sani shine na cewa kamar yadda Allah ya ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, ko da Allah zai farar da wani abu wanda zai zama dalili na ayi kome. Shi yasa ma aka ce mutum idan ya saki mace ta zauna a gidan mijinta ta yi iddanta. To ire-iren wannan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani a ɓangarori da yawa. Wato ana bincike sai a zo a tarar ashe abin da ya sa Kur'ani ya ce a yi kaza ga dalili. Hatta sallan da muke yi, Allah ya ce mu yi sallah sau 5 a yini. To wannan ɗin an zo an bincika gaban mutum a yayin da zai yi sallah, musamman a cikin sajada, akwai wani wurin da yake samun lafiya a jikinsa wanda ba zai samu ba sai a irin wannan yanayi na sajada ɗin. Akwai wannan. Sannan kuma idan ka yi sajada, jini zai zo wajen, wato zai gangaro ta kai da yawa. To wannan ɗin kwakwalwan zai samu abin da yake buƙata na jini gwargwado fiye da wanda bai yayin sajada wajen amfani da shi. To ire-iren wannan binciken da wasu su malamai suna yi, to irin wannan idan mutum yana tadabburi sai kaga ya ƙara masa wato khushu'i cikin karatu. Daga cikin abin da zai taimaka mana wajen tadabburi, wato mutum ya zamanto yana da takrarul ayat, wato mutum ya nanata ayoyi allati nash'uru fiha bil khushu'i wa tardidiha da'iman. A kana karanta Alqur'ani zaka zo kan wasu ayoyi sai ka ji suna ƙara maka imani, suna ƙara maka tsoron Allah. To irin waɗannan ayoyi ana so mutum ya nanata su, ya nanata su, ya nanata su. An samu wani mutum shi baya mafahimtar mai Qur'ani ke cewa, amma da yana tilawa yana tafiya, da ya zo kan wata aya sai aka ji yana nanatawa, yana, sai aka tambaye shi me yasa yake nanatawa, ya ce kawai in ya zo wajen zai ji zuciyarsa wani iri. Wannan kuma daga cikin irin mu'jizan Qur'ani ne. To shi yasa yake ta nanatawa don ya ji daɗin abin da yake ji a jikinsa ɗin. Sannan kuma wato mun faɗi wannan a baya, abin da zai taimakawa mutum ya ji tsoron Allah, ya nisanci sabon Allah. Sannan kuma wato duk lokacin da mutum zai yi karatun Alkur'ani, idan ya zo wurin tilawa wajen neman gafara ya tsaya ya nemi gafara, wajen tasbihi ya tsaya ya yi tasbihi. Wannan zai ƙara tabbatar da wato tadabburin da yake yi na Ƙur'ani. Sannan kuma mutum ya san ƙa'idoji na harshen Larabci, wanda wato wannan zai taimaka sosai wajen fahimtar abin da ke cikin Alkur'ani. Muna iya takaitawa akan wannan kafin mu zo kan tatbiq na tadabburi.
Na'am, akramakallah.
Insha Allah naktafi bi hadha.
Na'am, jazakallahu khairan. Allah ya ba mu ladan darasi da aka yi da kuma amfani da abin da malam ya faɗakar da mu a kai. Masu sauraro sun turo saƙonni ta tambayoyi da dama malam ta hanyar Facebook. Ban san ya za a yi ba, sai an kammala su tukunna kafin ko kuma
Ba sai an kammala ba dai, a ɗauko dai abin da za a ɗauka.
Na'am.
Wanda suke jira su kira sun samu sarari suna so, saboda haka a haɗa duka biyu.
Na'am, tambayoyin ne suke da ɗan yawa. A duka shafunan guda biyu na Facebook wanda masu suke kallon mu ta waɗannan shafukan sun turo saƙonni, wato Facebook na Peace FM Maiduguri da kuma shafin Facebook na Sheikh Muhammad Mustapha Albarnawi. Kaɗan daga cikin tambayoyin.
Sai mu ɗauko ko biyu biyu ko uku uku haka.
Na'am. Okay. Tambayan malam ga suna. Na farko yake cewa mace za ta iya yanka ko da ba na layya ba? Akwai watakila bari ɗan tattaro tambaya. Wannan kuma yake cewa ko take cewa, mace ce ma take cewa ba ta yi azumi na bara ba sabili da rashin lafiya da ta yi. Ta yi yunkurin ramawa ana wata ɗaya kafin wannan Ramadanan kenan, amma kuma sai amai ya hana ta yin azumi ma. Haka da aka shigo wannan azumi ranar farko ta yi ƙoƙarin ɗaukawa, amma kuma Aman dai har yanzu ya hana ta kaiwa ma azumi da ta ɗauka ɗin. Shi take tambayan to a irin wannan halin ya za ta yi? Sai tambaya da yake da alaƙa da amfani da maclean, shafa ventilator a leɓe da cikin hanci idan mutum yana azumi, mai hukuncin hakan? Sannan kuma wannan yake cewa ya saba yin sallar rawatib ne, to yanzu da aka shigo cikin ana yin tarawi baya samun daman yin biyu na bayan isha ɗin, tunda ana gama isha sai kuma fara tarawi ɗin. To ya ce a irin wannan halin yanzu ya zai da wannan raka'a biyu da yake. Masu hali yanzu mun buɗe layukanmu kamar yadda malam ya ce, don kuma ku samu damar bugowa ku ba da naku gudunmawanku kuma tambayoyin. Lambobin su ne 08024419254 da kuma 08099873665. Wannan kara malam?
To kana iya ƙara wancan ɗin bai zo ba.
Eh, don suna ɗan yawa ne. Sai mutum zai iya bin mai tarawi ko kuma limamin da yake tarawi mai farilla zai iya bin shi sallah. Sannan wannan kuma shawara ne ta kawo ko kuma tana neman cewa malam ya jan hankali ga wasu maza masu aure da suke zuwa su yaudare mata wanda ba su yi aure ba su ce za su aure su da niyan aure, amma kuma ba auren ne ba a gabansu ba. Ta ce ta mai malam ya yi jan hankali ga irin waɗannan mazajen, don ta ce kamar maza masu auren duk lokacin da suka zo neman aure za ga cewa kamalallu ne za a ba su, alhali kuma su ba auren ne.
To me yasa suke yin haka?
To
Mutum bayi da niyan aure ya zo ya ce ina so in aure ki.
Alaikum salam.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Barakallahu fiki.
Allah ya ƙara malam lafiya ya albarkaci zuriyarsa.
Amin, barakallahu fikum.
Tambaya na shine, idan mutum kamar yanzu wannan wata na Ramadan ɗin da aka shigo, kafin nan mutum yana ɗan karatun Ƙur'ani kamar izu ɗan ɗaya haka yake karantawa, sai ya ce idan Ramadan ɗin yanzu zai ƙara ƙwazon ya ringa yi kamar fiye da izu ɗayan haka. To sai kuma yanzu ga shi Ramadan ɗin ya zo bai ma iya ɗaukar Ƙur'ani ɗin ya buɗe ya samu ko da izu ɗaya da yake karantawa ba, wani addu'a ce.
Me ya hana shi hakan?
Na?
Me ya hana shi?
Kawai sai ya gagara ma yin karatu kuma kafin jiran Ramadan ɗin ya yi kuma zuciyar ba daɗi.
Ta.
Ya yi haka? Na'am. To shi ke za ki samu ansa insha Allah.
Ina yi wa
Na'am.
Kin yi da fari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shi ne.
Na'am. Wa alaikum salam. Bismillah, muna jinki.
Malam, na fara al'ada ne, to a cikin Ramadan ba na ɗauka azumi yin al'ada bai hau kai, wannan azumi bai hau kai na ba. Na fara azumi ɗin ina ban bari, to daga baya kuma sai a cikin Ramadan al'ada ya zama, to azumin da na bari da kuma wanda al'ada na ɗin zama ba.
Ban gane ba ne. Ban gane tambayan ba.
Ki sake fito da tambayar naki fili.
Lokacin al'ada bai hau kai, wani azumi bai hau kai na ba. A cikin Ramadan wani lokaci ɗauka, wani lokaci ba na ɗauka.
A lokacin azumi bai hau kanki ba.
To shi ne yanzu zan rama azumin da na bari daga baya da wanda kuma al'ada ya dawo.
Kina tambayan wanda lokacin da azumi bai hau kanki din ba ne kike tambayan zaki rama ko me?
Eh, to a lokacin da ba na jera azumi. Wani lokaci in ɗauka, wani lokaci kuma ba na ɗauka ba. Sai kuma a cikin azumi ɗin kuma al'ada ya dawo.
To shi kenan, zaki samu ansa.
To shi ne zan rama azumin da na babbari ɗin.
Na'am.
Kuma wanda na yi al'ada a cikin shi, shi ne tambaya na.
To. Tambayar nata dai wannan.
Za mu ba ta ansa in ya dace da natan, alhamdulillah.
Na'am. Wa alaikum salam, bismillah. Na'am, lafiya lau, bismillah.
Ina tambaya ne.
Na'am, yi tambayanki.
Na ce kullum a jikina yana zuba farin ruwa hakan nan. Ya matsayin azumi na da sallah kai?
Na'am.
Farin ruwa yana zuba a jikina.
Kana ji?
Na ce kina ya matsayin azumi.
Na'am, malam, masu malam, ko ka canza wannan naka. Na'am, bismillah. Batun wai ruwa ne yake fita jikinta. Shi nake tambaya yanzu. Batun issue na haila wannan shekaran zaka, ko kuma abin da yake dangantaka da shi din za a karɓa ne wannan shekaran ko kuwa? Dan ta ce wani ruwa ne yake zuba jikinta.
Allahu musta'an.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce.
Na'am.
Na ni bai wuce sati 2 ba, kuma sai yanzu na ƙara ganin wani baki-bakin jini haka, kuma ina azumi gaskiya.
Maganan da kake faɗa yanzu ya shigo.
Na'am, ina ji malam, to watakila sai a sanya ka'idan daga yanzu idan
An ji ki.
Yawa, watakila in kai bayani, duk wani tambayan da ke da alaka da wannan din yanzu sai watakila in ma tattara za a yi, in ma za a samu wani lokaci ne kamar yadda kake a baya sai a ansa su to. Na'am, bismillah. Wa alaikum salam.
Marhaba, lafiya.
Na'am, kina neman addu'a? Hello, kina jin mu? Kin ce kina neman addu'a ko?
Allah ya baki lafiya, barakallahu fiki. Amin, barakallahu fiki.
Mu je malam?
Na. Ko kana so ka katse ne mun gama sannan ka buɗe?
Eh, bari mu ɗauki
Duk gare ka.
Wa alaikum salam, bismillah.
Malam, tambaya na shi ne, ina ɗaukar kayan abinci na ne ina sadaka da shi ba tare da mai gidana ya sani ba, malam, kuma akwai kayan abincin ba zan ba su sani ba. To kuma in na tambaye shi zai bari in ba da kyautar, ni kuma a zuciyana ina son na ba da kyautar, especially akwai ƴan uwana da ba su da hali, ba su da ƙarfin samun wannan abubuwan. Ban san ya matsayin sadakar nan nawa yake ba.
Ba da sanin shi ba kike ɗauka ki sadaka?
Na?
Ba da sanin shi ba kike yin sadakan?
Eh.
Me yasa?
Eh, to malam,
In kin gaya mishi zai hana, in kin gaya mishi zai hana ne?
Ya suke rayuwa da
In kin ga, saurara, in kin gaya mishi zaki sadakan zai hana ne?
Eh, malam, zai hana.
Zai hana?
Eh. Dan na sha faɗa mishi, ya ce baya.
To ba a dukiyarsa ce, baki da ikon tasarrufi ai, tun dai har zai hana. Muje.
Na'am. Na'am, bismillah, akramakallah. In ya so idan muka
To mai tambaya ta farko na cewa mace za ta iya yin yanka ba na layya ba, ya ce. Za ta iya ta yi yanka. Mace da miji babu bambanci wajen ibadu haka, sai abin da aka ware mata da su. Saboda haka yanka yana daga cikin sharaɗin da aka nema shine mutum ya ambaci sunan Allah kuma ya kaifafa abin yankansa, ya fuskantar da dabbar sa ɗin zuwa alƙibla. Su fuskantar da alƙibla wannan yana daga cikin ladabi na yanka ne. Amma sharaɗin shine ambaton Allah, sunan Allah da yanka a inda aka ce a yanka. Saboda haka mace za ta iya ta yanka kamar yadda namiji zai yanka, babu bambanci. Sai kuma wacce take cewa ba ta yin azumi, ba ta yi azumi na bara ba, sai ga na bana ya zo, ta yadda ba za ta iya tarama, ba ta iya tarama wancan ɗin ba da ta fara tana amai da sauransu. Ba inda shari'a ta kuntata cewa idan mutum yana da bashin azumi na bara to kar ya yi azumi na bana, babu haka. Idan akwai damuwa na cewa akwai azumin bara wanda ba a rama ba don wani dalili, to yanzu in wannan ya zo sai a yi wannan ɗin, wancan a lissafa a ajiye shi.
Idan Allah ya kai mutum da rai da lafiya, in wannan Ramadan ya wuce, sai ya ƙirga wa'ancan da ya bari na baya ya rama su. Idan kuma mutum sakaci yayi, nan ne ake cewa zai ciyar, wato duk lokacin da yayi azumi zai ciyar saboda sakacin nan da yayi. Amma in babu sakaci, don rashin lafiya ne ko wani uzuri, to mutum ba sai ya ciyar ba, rama azumin shine wajibin. To amma mutane Ramadan ya wuce sai su yi sakacin rama bashin da ake bin su, sai lokacin da Ramadan ya gabato. To wannan gaskiya kuskure ne. Ibadar azumi rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar, saboda haka dole mu kula da shi, mu kiyaye shi. Allah ya taimake mu. Wannan yana tambaya akan Maclean ko Mentholatum ko Rob. Maclean zaka iya ka goge bakinka da Maclean matuƙar ka kiyaye wucewarsa makogoro. Ka kiyaye abin ya tsaya daga baki, ka wanke ka zubar. In kana haka kana kiyayewa kana iya yi. Amma wanda yana ganin ba zai kiyaye ba, in yayi Maclean, in yayi brushing sai ya haɗiye, to wannan shi wajibi ne ya nisanci wannan ɗin. Sannan Mentholatum ko na mai haka da za a ɗan sa a hanci don a ji abin nan yaji yajin sa ɗin ko ya rage wa mutum zafin sanyi, wannan babu laifi, mutum zai iya amfani da shi don ba abu ne wanda zai sa har ya je can ciki ba. Haka inhaler na hanci ɗin nan, wannan rob ne mai fujin nan da roba za a sa a hanci, wannan ma idan mutum kamar ya dame shi zai iya amfani da shi, kamar yadda mai asma wanda ba zai iya yi azumi ba sai da inhaler. To nan ma malamai sun yi fatawa cewa mutum zai iya yi amfani da inhaler ya yi azumi, saboda inhaler gas ne ba abinci ba ne, kuma ba hanji yake zuwa ba, zai samu sauƙi ne a huhunsa idan ya wato fesa. Idan har ya zama ba zai yi azumi ba sai da shi, zai iya yi amfani da shi. Sai kuma wanda yake tambaya, ko in ce take tambaya akan rawatib da cikin Ramadan. Rawatib a cikin Ramadan yana da kyau mutum ya kula ya fifita yinsa fiye da wajen Ramadan, saboda ana ayyuka suna da falala a cikin watan Ramadan. Amma yayin da mutum ya zo ya sallar isha'i tare da imam, idan yana so kafin a ce za a yi tarawihi zai iya tashi ya yi nafilansa ratib ɗin kar ya wuce shi. In yayi haka bai yi laifi ba. In kuma ya bari ya yi tarawihi ga raka 10 ma ko 10 da 11 ko 13 ma gashi yana tafe, saboda haka zai iya ya bar rawatib ɗin na sallar isha'i kaɗai a cikin Ramadan don yin tarawihi ɗin. In ya bari bai yi laifi ba.
Zai yi amfani da niyya ɗaya da guda biyu?
A'a, zai yi tarawihinsa sallah biyu a niyya ɗaya, ko ce sallah ɗaya a niyya Wannan ba zai, wannan kamar abin nan ne, tahiyatul masjidi ne.
biyu.
Zai yiwu ba kai rakatul fajri ba, ka zo masallaci, za ka yi niyyar ta rakatul fajri din ne, ba niyyar tahiyatul masjidi ba, kuma ya wadatar ga tahiyatul masjidi din. Saboda haka ga tarawihi a gaban ka, ba sai ka tsaya ka ce sai ka yi rawatib ba. Amma in ka yi rawatib din yana da kyau bayan isha ka tashi ka yi nafila raka'a biyu, tun da akwai rata tsakanin isha din da wato tarawihi din, ana dan saurarawa ko? Wasu limaman ma sai an kira su suke fitowa.
Su fito su yi tarawih?
Eh, sun san kansu ai. Ni ma na san wa nake nufi. Ka san aka yi isha din aka dan shiga, wani sai ya dan sha shayi kafin ya fito ya kama tarawihi din. Ina. Aha, mai cewa zai iya bin mai tarawih ko a sallar isha kenan. Wannan matsala ce da akwai magana biyu akan wannan kadiyya wanda mun sha faɗa, cewa bambanci niyya shin yana da tasiri ne akan niyyan imam da niyyan mamu, ko kuma a dole niyyan imam ya dace da na mamu. Malamai da suka ce zaka iya bin kowanne, zai iya ya bi kowanne, shine hadisin innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowanne mutum ya za a saka masa gwargwaron niyyarsa kenan. Wal imam lahu ma nawa min at-tarawih wal ma'mum lahu ma nawa min at-farida. Kaga za a iya tafiya a hakan. Ina fata an gane. Saboda haka hadisin Mu'adh kuma ya nuna zai yiwu abi, don Mu'adh yana sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam farilla, ya dawo anguwarsa ya yi musu limanci a sallar isha din. Kaga shi nashi ba farilla ba ne, nasu ne farilla, kuma suna bin shi. Wannan shine hujjar da malamai ke kafawa.
Wanda suka hana kuma suka ce a bambancin niyya din dole ya zama babu shi, niyyan limam da niyyan mamu su dace. Wannan shine. Jan hankalin maza masu cewa za su auri mace ba tare da sun aure ta ba. To a gaskiya a nan shi yasa nake tambaya, to me yasa suke yin haka? Me amfanin ka zo ka yi ƙarya ka ce ni zan aure ki, kuma baka da niyyan auren? To wasu ɗin an lura suna yin haka ne don su samu dama. Akwai wanda yake so ya zo ya yi lalata da mace, matar ba za ta yadda da shi ba, sai ya ce ai zan aure ki. Wani ma zai tura mutanensa wajen iyayen matar har a zo a yi tambaya, har a zo akwai wanda ma ya ba da sadaki na zai aure matar, ya ba da sadaki, kaga an kai wani matsayi. To sai ya nemi ya yi lalata da matar, matar ta ce a'a ba za ta yadda ba, tunda ya ba da sadaki ya haƙura sai an daura aure. A nan shi kenan sai ya ce shi ya fasa auren kuma ya bar mata sadakin. Kaga ba niyyansa ya yi auren ba ne, ta yadda da shi ne. To wasu kuma haka idan suka yadda da cewa eh mun yadda da kai shikenan a je a yi mu'amala a za a yi auren. To wasu ɗin zai yi su yi auren, zai yi da gaske ne zai aure ta kuma yana lalata da ita, wai tunda ya ba da sadaki ai mata zama matarsa, ba na je na tambayi iyayenta ba. Eh ka tambaya mun ji malam, ba na ba da sadaki ba, eh ka aika an ba da sadaki, to ai ta zama matata, to mun ji. To amma idan a wannan yanayin tukun aka zo aka ce ta yi ciki, ya za ku yi? Kaga za a nemi ko a ɓoye ko wani abu da zai faru, za a je wato batun da ba a so. To saboda haka addinin musulunci ba a so a yi mata wani abu wai rufa-rufa, shi yasa neman aure shine za a yi shi a ɓoye, amma ɗaura aure za a yi shi a bayyane. Lokacin da ka tura mutanenka suka je tambaya, ai ba ɗaurin aure suka je ba, neman izinin a ba da dama za ku nemi aure aka yi. Lokacin da aka zo da sadaki har wani mai yiwuwa an yi maganar ma ranar auren, yaushe za a ɗaura aure, ga sadaki ga ranar aure. Dama abu biyu zai kawo mu, muna so a yanka mana sadaki, muna so a sa mana ranar aure. To an yanka sadaki an kawo, ranar aure yana gaba, wai tamkar matarka ce. Wannan ba tamka ba ne, ba ta zama matarka ba. Inda ka mutu ba za ta gaje ka ba, in ta mutu ba za ka gaje ta ba. Idan ka zo ka fasa auren, misali bayan ka ba da sadakin an sa rana, in ka zo ka fasa, za ka ce na sake ta ne ko za ka ce na fasa? Kaga ba ka ce ka sake ta ba. Haka wani ya zo min da tambaya, wato ya zo ya auri matar, kamar yadda nake faɗa zai yi a yi auren, ya aure ta da wata 4 ne ko 5 sai ta haihu. Sai ya abin nan ya zo ya ce to ai dama nashi ne ya yi suna, aka ce a wannan faɗan nan gaban Fatiha, na gaba da Fatiha ne. Ya ce a ai tun ran da ya je ya kai sadaki ai ta zama matar shi. Sai na tambaye shi na ce ka buga invitation card ko baka buga ba? Inda simple na kama shi. Ya ce na buga. Na ce me kasa ranar me kace? Ranar ɗaura aure na. Shine ka okay, ashe wancan din ba aure bane, yanzu ne auren. Kaga kawai wannan simple logic din ya kama shi. Saboda haka a kiyayi mata din su kiyayi wanda zai zo ya ce muku yana son ku zai aure ku, shikenan a sake masa. Ai ko bayan auren ma ai ketawa ce, saboda haka karki damu, waye waye. To mata kuma Allah ya su da saurin yadda da mutum. Allah ya sa mu gane.
Amin. Tambayin sun
Ina. Wacce take karatun Kur'ani tace yanzu ta kasa, tace in Ramadan ya shigo za ta ƙara ma karatu, da Ramadan ya shigo ɗaukan Kur'anin ma ta kasa. To kaga akwai matsala. Shawarar da zan baki wato ki yawaita azkar, ki yawaita addu'a, ki roki Allah ya taimaka miki wajen karatun Kur'ani. Ki zo ki ɗauki Kur'anin don za ki iya insha Allah. Ki ɗauki Kur'anin ki buɗe, ko da ba za ki iya buɗe bakin ki karanta ba, yau ki ɗauki Kur'ani ki buɗe, kina karantawa a zuciyarki, kina yi kina yi, to insha Allah gobe za ki iya ki karatun da harshen ki. Za ki faɗa ne za ki yi da maƙiyin da yake so ya hana ki karatun Kur'ani. Ba wani abu ba ne haka ya zo miki wai zai zo a ɗauke lokaci guda, a'a yanzu dibara za ki yi ta addu'a ta matakai, insha Allah za ki iya nasara akan shi.
Wacce take cewa ta bar azumi kafin ta balaga, tana wasa da azumi, wasu ta bari, wasu tana yi, sai ta zo ta balaga. A ta balagan kuma ta bar azumi, yadda na fahimta. To yanzu za ta rama ko ba ta rama? Wanda kin tabbatar kin balaga, daga lokacin da kin tabbatar balaga ya zo miki na haila, to zuwa gaba duk azumin da kika bari za ki rama. Amma wannan na yaranta din, to ba za a ce ki rama wani lokacin azumin bai zama wajibi a kanki ba. Wannan shine, Allahu a'lam. Mai neman addu'a.
Akwai minti 3 a kan kalla.
Minti 3, bismillah, je ka. Akwai wani abu mana kasa ganewa
a cikin tambayoyi?
Na ƙarshe.
Oh, wancan da ta yi magana kan cewa tana ba da sadaka ba tare da sanin izinin.
Au, na'am, na'am, na'am. Mai ba da sadaka ba tare da sanin mai gida ba. Idan mai gidan yana mai yadda ne, ya sakar miki, ya yadda da ke, kina iya ki yi. Shine wanda in kin yi sadakan ba tare da ya sani ba, ke ma kina da ladan sadaka, shi kuma yana da ladan kawowa. Amma in har miji bai ya so ki ba da sadaka, to bai halatta ki ɗauka ki bayar tun da dukiyarsa ce. Sai dai abin da ya zama rabonki. Misali, kuna dafa abinci, wanda rabonki ne zaki ci, iya rabonki da zaki ka ɗauka zaki ci, sai kin je gidan ƙawarki ta kin ci abinci, ko kin je wani biki kin ci abinci, wannan rabonki da kika dafa ya zama naki, saboda haka zaki ki sadakar da rabonki din. Amma musamman a cikin kayan gida ko kayan abinci, wai kin ga mutanen masu ba su da shi sun cancanta a taimaka, waɗanda suka cancanta a taimaka a garinmu nan ba wanda ya fi su yawa. Wallahi akan titi za kana tafiya, ba wanda sai wani ya gaya maka ba, za ga mutum ya cancanci a taimaka masa, suna da yawa. To amma a lokacin da sai dai ki yi musu addu'a, Allah ya fidda su a kuncin da suke ciki, ke kuma Allah ya baki daman da ke zaki iya taimakawa a karan kanki, amma ba ki ɗauki dukiyar mijinki ba tare da ya sani ba, ki zo kina wato sadakan shi. Wallahu a'lam.
Don ya kara ɗaya?
A to sai dai ko mu yi addu'a ko?
Na'am.
Na'am.
Na'am, masu sauraro, sauran tambayoyin sai a hakura insha Allah. Akwai dai tarin tambayoyi da kuka turo ta Facebook, shafukan guda biyu, insha Allah gobe da Allah ya kai mu da lafiya, malam zai ansa su. Na'am.
To, alhamdulillah, mu karanta Falaki da Nasi mai tawassuli, Allah ya kare mu daga sharrin makiya, sharrin mahassada, mahasadan ƙasar mu, mahasadan garin mu, mahasadan al'umman mu. Allah ka mayar musu da kaidin su. Bismillahir rahmanir rahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. نتوسل لك يا الله بهاتين السورتين أن تكشف عن أمتنا ما حل بها يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الحاسدين ومكر الماكرين وكيد الفجار يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين.
Na masu da haka muka zo ƙarshen shirin Ramadan Mubarak na yau, sai kuma gobe da Allah ya kai mu. A madadin Sheikh Muhammad Mustapha, sai gobe da Allah ya kai mu.